Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa masu sauraro. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Kuma ba wanda zan gaya wa ina gidanka, don Allah kar ka gaya wa kowa, idan kuka dawo zan yi maka bayanin komai. Ya ce, to shikenan, ki turo min account number ɗinki. Kar ka damu, akwai
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
Kar ka damu, akwai isasshen kuɗi a hannuna. Ana idar da sallar asuba Ummi ta ɗebi kayanta ta bar gidan Iya, sai dai bata bar Gagarawa ba sai da ta je ta shigar da ƙara kotu, sannan ta tafi gidan Magaji da ba a cikin Gagarawa yake ba. Ko da Magaji ya dawo, Ummi ta kwashe komai ta gaya masa, sai dai ya ji zafin kora da wulaƙancin da Iya ta yi mata, sai dai bata gaya masa batun kai ƙara kotun ba. Don haka da ya je Gagarawa bai nuna musu ya san me ya faru ba. Sai dai tun da ya ji ta'asar da Iya ta aikata, ya kasa komawa gidansa ya kalli Ummi. Ashe duk tsawon lokacin nan kallon da take yi masa kenan. Ganin bashi da wani zaɓi ya sanya ya koma gida, ya tarar da Ummi da matarsa suna hira. Kamar baƙon munafiki haka yayi sallama, idonsa yayi jajir. Ummi ta ce, yaya menene? Wani abin suka yi maka? Ya girgiza kai ya ce, ashe kin kai ƙara kotu. Ummi ta ce, eh, dama ina son zan yi maka bayani, na san zaka fuskance ni. Ya ƙarasa gaban Ummi ya zube akan gwiwoyinsa sai ga hawaye, ya ce, wallahi wallahi Ummi ban aikata ba. Ban aikata abin da Iya ta gaya miki ba, ba ni bane ba Ummi, ban taɓa sanin abin da ta gaya miki kenan ba. Dama da abin da kike kallo na kenan. Wallahi Ummi Idris ne. Ni ma ban san an yi ba sai lokacin da za ta yi miki auren huce takaici da shi. Na nuna mata illar yin hakan saboda kina da ƙananan shekaru kuma baya ƙaunar ki, amma ta gaya min ga abin da ya faru shekarun baya. Aurensa shine rufin asirinki, wanda akan haka sai da ta haɗa ni da babanmu kamar zai tsine mini. Kuma still bayan auren da ya zo yana faɗar maganganu akan an bashi ragowa. Na tuna masa ko ma menene shi ya fara. Ya je ya gaya wa Iya, ta sake ci min mutunci da barazanan in na sake ɗaga magana sai ta tsine mini. Ina ji ina gani yayi ta yamaɗiɗi da ragowa aka bashi ki, ga kuma larura kina da ita. Bayan da na iya, amma ko Alƙur'ani aka bani zan rantse, wallahi Ummi ba ni bane. Ummi cikin sheshshekar kuka ta ce, ka yi haƙuri yaya Magaji, ni ma zuciyata ta daɗe tana yi min waswasi akan hakan, amma ba yadda na iya, tura ta kai bango, na gaji da abin da Iya take yi wa rayuwata, shi yasa na zaɓi fesar da abin da yake cikin zuciyata ko da kuwa zumunci zai tarwatse. An cutar da ni da yawa, me na yi da na cancanci hakan yaya Magaji? Ya yi ajiyar zuciya ya ce, Ummi ba zan hana ki ba, ba zan dakatar da ke ba. Iya ita ta rusa duk wani tubalin soyayya da ƙauna da tarwatsa kan iyalinta ta hanyar fifita wasu akan wasu saboda zunzurutun tsagwaron son zuciya da abin duniya. Ta yi miki cutarwa mafi muni, wallahi kowanne mataki zaki ɗauka ba ruwana, ni dai ki yafe min, wallahi ba ni bane. Ummi ta share hawayenta ta ce, ni ya kamata na nemi yafiyarka yaya, amma ba zan ɓoye maka ba, har iyayenmu, dakta kawai na cire, amma suna kallon yadda rayuwata ta wulaƙanta, cikinsu ɗaya da mahaifina saboda bai mutu ya bar min komai ba, aka rasa wanda zai kula da rayuwata. Ai shi kenan. Cikin sanyin jiki matar Magaji ta ce, Ummi abin da haƙuri bai bayar ba akasinsa ba zai bayar ba. Ki yi haƙuri ki yafe musu mana. Ummi ta ce, ai da fari na yafe musu. Sai na ga idan ba rayuwata ce ta ƙare ba, ba za a daina cutar da ni ba. Mijina yana yawan gaya min in tsaya da ƙafata a rayuwa, in fuskanci kowane irin ƙalubale. Ya yi nisa a zurfin tunani, ya ji ana bugun ƙofar falon kamar za a karya ta. Babu shiri ya tashi ya je ya buɗe a fusace, sai dai ganin Mami a tsaye ya sanya shi haɗiye masifar da ya ƙunso don ya sauke wa mai bugawar. Raihan, me haka? Amai da gudawa kai ne? Kai wannan mummunar ramar? Ya girgiza mata kai tare da shigewa falon. Ta bi bayansa tana ƙare masa kallo. Ya aka yi na je ofis ɗinka baka je ba? Me kake yi a gida? Mami, ba a san fa inda Ummi take ba. Shi ne me? Ƙaramar yarinya ce ita? Saboda haka ne nake ta kiranka a waya, amma duk wayoyinka a kashe? Ya yi shiru bai ce mata komai ba. Alhaji yana neman ka, za ku yi magana akan kai kuɗin Safiya, kuma a yau ba gobe ba. Ka je ka ji me take buƙata na shirin biki. Kuma idan ka kuskura ya san na saka ka ka sake ta, sai na yi mummunan ɓata maka rai. Bai ko ɗaga kansa ba balle ya tanka mata, ta yi ta gama ta fita. Me zai yi da wata Safiya? Ya tuna yadda take yawo da wani ɗagaggen mayafi tana gantsare-gantsare kamar an banƙare kaza. Gaba ɗaya baya ganin kyan kowa idan ba Salmansa ba. Bai san lokacin da ya ja wani guntun tsaki ba. Gaba ɗaya gidan ya yi ƙura saboda ba Ummi. Ya tara wanke-wanke a kicin da ƙyar yake iya, daga baya ma sai dai ya sawo furut ya ci duk ya zubar a wurin.
Ya yi wanka, ya shirya, ya je gida ya samu Alhaji. Shi kansa sai da ya tambayi Raihan ko ba shi da lafiya ne. Ya ce masa lafiyarsa ƙalau. To kai babarka ta ce wannan Juma'ar kai kuɗin aure. Ni ban ganka ba, baka zo ka kawo min kuɗi da sauran shirye-shirye ba. Kuma baka ce min komai ba. Na san ba so kake yi ba, amma ka daure ka yi mata biyayya. Raihan kamar zai yi kuka ya ce, ni fa bani da kuɗi. Alhaji ya ce, kai babban mutum, baka da kuɗi kuma a auren Salma ne kake da kuɗi kenan? Ya yi shiru. Alhaji ya kira Mami a waya, ta zo ta same su. Ya sanar mata Raihan ya ce ba shi da kuɗin ƙara aure a yanzu. Mami ta ce, duk dan ya kauce wa umarni na ne, ni ina da kuɗin zan bashi. Alhaji ya ce, dakata tukuna, me za a yi wa ‘yata wanda zai kwantar mata da hankali? Ba zai yiwu watanni 8 da yin aure ba, ba dan ta gaza ta ko ina ba a ce za a ƙara mata kishiya ba tare da yi mata wani abu da zai kwantar mata da hankali ba. Alhaji, me kuma za a yi mata? Ta ci nata rabon ai. Alhaji ya katse ta da cewa, da kika hana a yi mata lefen, sai ta ɓarauniyar hanya ya yi mata, ke ma da ban bayar da kayan faɗar kishiya ba. Duk da Hajiya na da haƙuri, da baki shigo ta daɗin rai ba. Gara ita ta daɗe na aure ki. Wannan fa, na gargaɗe ki kar ki yi abin da zaki zo kina da na sani, amma kin ƙi. Kar ku jefa yarinya a halaka, ƙiyayyar ɗa namiji masifa ce, kin ƙi, ai shi kenan. Ta ɓata fuska ta ce, ba wata ƙiyayya, iskanci ne kawai da kuma asiri da yake ɗawainiya da shi. Alhaji ya kalli Raihan ya yi murmushi ya ce, ba wani asiri, ta iya kiwo ne kawai. Ke ba abin alfaharinki ba ne a mallake ɗanki ana kula da shi? Nan ya zo ana yana bani labarin hannunta akwai magi, ta iya girki, ni ma shaida ne ta iya girkin. Don haka ko dai a samu wadda ta fita ko kai ɗaya da ita idan ana son zaman lafiya. Amma shawara ce na bayar, babban mutum, me zaka ba wa Ummi da zaka kwantar mata da hankali? Raihan ya ji kamar Alhaji yana shiga zuciyarsa yana karanto damuwarsa ne. Alhaji, ban san kan abun ba, ban san me ake bayarwa ba ai. Eh to, kaga recently kun fita waje, amma wancan cikin honeymoon ɗinku ne. Kyauta za ka yi mata ta bajinta, ka gane me nake nufi ai, kyauta mai sunan kyauta. A samu danƙarerriyar mota a bata, idan da hali gidan da take ciki a bata takardunsa. Ita amaryar sai a nema mata haya a wani wurin, gidan ya zama nata. Cikin tashin hankali Mami ta zabura ta ce, Alhaji, wannan kyautar ai sai kai, idan ya bata gidansa shi kenan ko oho? Wai me yasa kamar goya masa baya kake yi ya bijire min ne? Yanzu ya ce bashi da kuɗin aure, kin ce za ki bashi. Ita wannan saboda ba ‘yarki bace ba, kin hana a bata kyauta ta samu kwanciyar hankali. Ba zan so Raihani ya rabu da gidansa ba, amma muddin kina so na tsaya yadda ya kamata ya ƙara aure, sai an yi balancing. Tunda ba shi da kuɗi, ke ki biya masa kuɗi ya yi aure, ni kuma zan yi mata kyautar da za ta sanya hankalinta ya ɗan kwanta ya rage mata zafin kishi. Raihan ya yi murmushi ya ce, Alhaji, na gode sosai da sosai. Wallahi ba zai yiwu ba, ƙarya yake, yana da kuɗi kuma sai ka fito da su. To ya rage naku dai, ni dai idan aka yi wa Ummi kishiya insha Allah zan yi mata kyautar ban mamaki. Sirikata bata yi laifin komai ba, marainiyar Allah, ba zan bari a cutar da ita ba. Duk maganar da yake yi yana observing ɗin Raihan da ita kanta mamin, dan yana sane yake faɗar wasu abubuwan. Ya sake nisa ya ce, to duk kun yi shiru, kai babban mutum ka fito da kuɗi mana, kuɗi fa akwai su. Raihan ya karkace kai ya ce, dan Allah Alhaji, a bar maganar auren nan yanzu, ni fa bani da lafiya ma. Gaba ɗaya suka kalle shi, mami ta ce, kamar yaya baka da lafiya? Ya ce, ba zan iya ƙara aure ba, a bari na nemi magani. Ya bata amsa kansa tsaye. Alhaji ya sunkuyar da kai kamar ya kece da dariya. Raihan ba saiti wasu lokutan. Ya maze ya ce, me yake damun ka? Ya sosa kai ya ce, ai kawai muna zaune ne da Salma, magani nake nema. Amma ba dawowar ku aka ce ta yi ɓari ba? Ta yi maganar a hasale. Ya ce, eh, amma bani da lafiya, don Allah idan ba asiri na kike so ya tonu ba, dan Allah mami ki bar maganar auren nan na samu magani tukunna. Yadda Raihan ke tsara magana kawai Alhaji ya san ƙarya yake. Yayi wani irin ƙasaitaccen murmushi nasu na manya ya ce, this is serious, dole a jinkirta maganan nan, don wallahi ba issue ne ƙarami ba. Ba tare da mami ta ce komai ba ta hau zancen zuci da ƙoƙarin gane ƙarya Raihan yake yi ko kuma da gaske yake. To me za ta ce wa su Safiya? Amma ba shi da lafiya Ummi ta yi ɓari? Kin ga Bilki, ki tashi ki je, za mu yi magana da shi. Mami ta yi wa Raihan wani mugun kallo amma ya ki kallonta. Bayan ta fita Alhaji ya yi yar dariya ya girgiza kai ya ce, ɗan zamani da uwar zamani. Tashi ka je, Allah ya shirya ka babban mutum. Ko a jikinsa ya tashi ya bar falon dan dama haka yake so, kuma ya ƙudurce idan mami ta ci gaba da uzura masa sai ya gaya wa Safiya da yaya Rakiya ba shi da lafiyar da zai auri Safiya. Ummi ma rufa masa asiri take. Ganin ya kwantar da tarzoma wannan magana ya sanya ya sake tattara hankalinsa akan neman Ummi. Ya ɗauki wayarta yana dudduba ya tarar da Gmail a wayarta.
Wani babban gidan talabijin na Jamus suna son bawa Ummi aiki, idan tana da buƙata ta tura takardunta a yi interview da ita. Tsaki yayi ya ajiye wayar, ya dafe kansa yana tunani, ko a gidan uban wa ma suka samo Ummin oho. Manajan su ne ya faɗo masa dan ya gaya masa yadda Ummi ta ɗauki hankalin mutane. Ranar da aka fara shari'ar su Ummi bata je kotu ba sai lauyanta. Kasancewa ATM ɗinta na hannunta kuma Raihan yana saka mata kuɗi a cikin account ɗinta, ya sanya ta saki kuɗi. Alƙali ya bi komai tiryan-tiryan tare da neman a kawo duk wani abin da ainihin kakansu Ummi ya mallaka da yayyensa suka hau suka turmushe a zama na gaba. Su Kawu Ilyas suka ci gaba da kururuwan neman agaji suna kiran Abdul a waya, ya ce shi ba abin da zai iya yi tunda ba a san inda take ba. Sati ɗaya aka koma kotu, aka je da komai na kakansu Ummi. Gidan da suke ciki aka ce ba zai rabu ba saboda wasu sun rasu sai 'ya'yansu, wasu kuma sun ja wuri sun yi gini a ciki, sai dai a yi wa gidan kuɗi a raba a fitar da gadon Ummi da tuminin mahaifiyarta sai su biya su. Duk wannan abin ƙarƙashin jagorancin lauyan Ummi ake yin sa, don ko sau ɗaya bata je kotun ba. Aka shafe wata guda da sati 2 babu Ummi babu labarinta, har Abdul sai da hankalinsa ya tashi wurin neman ina Ummin take. Mami ta ce za ta saka Raihan a gaba ta nema masa magani. Ya ce mata shi yana zuwa wurin likita ana duba shi, don ta san ko me za ta yi ba zai sha maganin Hausa ba. Amma duk da haka bata haƙura ba, ta ci gaba da saka pressure sai da aka kai kuɗin auren nan. Raihan duk ya yi baƙi ya lalace, gashi kwatsam dakta ya yi masa magana a WhatsApp cewar baya samun Ummi a waya. Shi ma tasa wayar ce ta lalace, amma kwana 2 bata gaishe shi ba. Raihan ya yi masa ƙarya ita ma tata wayar ta lalace, amma zai haɗa su. Duk wannan abin Salim bai kuma tsoma baki akan lamarin Raihan da Ummi ba. Gashi bin ƙwaƙwafin da Alhaji yake yi yana dab da gano Ummin bata nan. Don kuwa yana ta cewar Raihan kwana 2 fa bai kawo surukarsa sun gaisa ba. Gagarawa kuwa da Ummi da Mariya aka yi ƙiyasin suna da naira miliyan 3.5 a gida. Don haka alƙali ya ce ko su kawo wannan kuɗin su fitar da Ummi da mahaifiyarta, ko alƙali ya saka gida a kasuwa a sayar a sallame su. Kuma aka ba su wa'adin sati 2. Sun san ko giyar wake suka sha ba su da wannan kuɗin. Ga kotu ta saka an yi wa sauran gonakinsu kuɗi, za a cire gadon Bashir sannan a cire na Ummi da Mariya. Alƙali ya ce su haɗa su biya su Ummi sai su riƙe gida da gonaki. Raihan yana ofis baya gane komai, wayarsa ta fara ringing, ya ɗaga a hankali ya kara a kunnensa. "Barka da rana," ta yi magana cikin sassanyar muryarta. A zabure ya tashi tsaye yana faɗin, "Ummi, kina ina? Ina kika shiga haka?" "Ina cikin ƙoshin lafiya," ta bashi amsa. "Haba Salma, kin san yadda kika tayar min da hankali kuwa? Kina ina? Ki tsaya na zo na ɗauke ki." Ummi ta ce, "Ka zo ka kawo min takardata dai. Dan Allah wani abu nake son ka yi mini. Family house ɗinmu na Gagarawa kotu za ta saka a kasuwa nan da sati 2. Dan Allah da an saka a kasuwa idan kana da hali ka sai gidan, ka ba su short notice su tashi. Da ka yi hakan zan gaya maka inda nake a Maiduguri, ka zo ka kawo min takardata. Kar kuma ka yi tracking ɗina. Sannan bana gidan mama." Naira miliyan 14 aka yi masa kuɗi. "Burina kawai ka sayi gidan ka tashe su." Turis Raihan ya yana kallon wayar. Me zai saka Ummi ta yi haka? Lallai akwai wani abu a ɓoye. Amma idan har zai ganta, kuɗi ko na Alhaji ne zai ɗiba ya sai gidan kamar yadda ta buƙata, duk da bai san dalilinta na yin hakan ba. Ya yi ajiyar zuciya ce, "Amma me yasa kika yanke wannan hukuncin?" Cikin nutsuwa ta ce, "Saboda na zama abin da ake son na zama." "Me kenan?" "Za ka ji daga baya," ta bashi amsa. "Zan saya, amma dan Allah Ummi kina ina? Duk hankalina a tashi, Alhaji na dab da gano gaskiya ba ma tare. Idan ya gano ina cikin matsala, dan girman Allah kina ina?" Ummi ta ce, "Kai da za ka yi sabon aure meye na damuwa da ni? Idan komai ya kammala ka tabbata ka taho mini da takardata da zan nuna wa dakta shaida. Sannan ban ce ka gaya wa kowa mun yi waya ba, ka yi shiru da bakinka." Ummi ta katse wayar ta saka ta a flight mode don kar ma ya sake kiranta. Ta ƙura wa wayar ido, tabbas tana kewar Raihan ɗinta nesa ba kusa ba. Ji ta yi kamar ta yi kuka wannan abin da ta yi masa. Gaba ɗaya zuciyarta babu daɗi, amma dole ta ƙaurace masa don samun cikakkiyar nutsuwa, don ta san da ya lallaɓa ta shikenan ba za ta iya taɓuka komai ba. Raihan ya yi ƙoƙarin bin Ummi amma wayar ta ƙi shiga.
Ya zuba wayar ido yana lumshe ido, a hankali ya furta, "Alhamdulillah tunda kina lafiya." Su kawu Ilyasu hankali ya ƙi kwanciya saboda kuɗi babu su, babu dalilin su. Gashi ba su san inda Ummi take ba, balle a lallaɓa ta a rarrashe ta su ba ta haƙuri. Ba su taɓa zaton za ta aikata abu makamancin wannan ba. Yarinyar da suke wa kallon ko yatsa aka sa mata a baki ba za ta iya cizawa ba. Iya kuwa ta tsine wa Ummi da Mariya babu adadi, ta zage ta har ta gaji, ba tare da ta ji alamar ta huce daga takaicin da Ummi ta sanya su ba. Bata taɓa tunanin Ummi za ta aikata hakan ba. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Wa'adin da kotu ta ɗibar wa su kawu ya cika, ba su da kuɗin da za su fitar da su Ummi, don haka aka saka gida a kasuwa, kuma alƙali ya yi musu faɗa sosai akan illar jirkinta rabon gado komai ƙanƙantarsa. Kamar yadda Ummi ta buƙata, babu tunanin komai ko neman shawarar kowa ba. Raihan ya aika wani yaronsa Gagarawa, ya ce zai sayi gidan ba tare da wani ɓata lokaci ba. Aka koma kotu aka kai kuɗi, alƙali ya rarraba aka ba wa kowa nasa. Sai dai duk ƙoƙarin da Raihan ya yi wurin samun Ummi a waya ya kasa. Ga gefe Mami ta ishe shi da ƙwarzaba akan Safiya. Ga ayyuka sun yi masa yawa, suna ta ƙoƙarin buɗe katafaren branch ɗinsu na Abuja. Hankalinsa ya rarrabu kashi-kashi. Aka ba wa su Iya notice na sati 3 su tattara su bar gidan nan. Saboda tsabar tashin hankali ta yanke jiki ta faɗi, aka tafi da ita asibiti. Aka yi ta sassaka mata ruwa. Kowa ya fara tunanin bazama ya kama haya, sai dai aka rasa wanda zai ɗauki Iya. Dan duk wanda aka ce ya ɗauke ta sai iyalansa su ce ba za su iya da jaraba da masifar ta ba. Ana ta wannan badakalar Ummi ta kira waya Kawu Saminu, da fari bai ɗauki wayar ta ba. Sai daga baya tana cewa ita ce, ya hau bala'i. "Ashe ke ba 'yar arziki ba ce? Gidanmu da ubanmu ya mutu ya bar mana kika saka aka sayar dan ki ta gayyara mu." Ummi ta ce, "A'a kawu, wataƙila da kun sama mini matsuguni a gidan da duk haka bata faru ba. Na ji Iya har kwanciya ta yi a asibiti, idan ta warware ina buƙatar gidana. So nake a rushe shi gaba ɗaya na daina ganinsa, ko zan manta da baƙin ciki da bala'in da na gani a gidan." Cikin tashin hankali ya ce, "Kika sayi gida? A ina kika samu kuɗin sayan wannan gidan? Yanzu Ummi, ko kunya baki ji ba yadda kika tozarta mu gari ko ina ya ɗauka? Kuma baku ji kunya ba lokacin da ake tozarta ni gari ya ɗauka?" "Ku yi haƙuri kawu, ni ma ba haka na so ba. Duk ku ne sila." Nan fa zance ya sauya, magana ta sake ɗaukar zafi saboda yadda Ummi ta yi musu mummunar shammata. Abdul yana gida a falo aka kira shi daga Gagarawa aka sanar masa da abin da Ummi ta yi. Na ta saye gida, ta ba su kwanaki ƙalilan su tashi. "Anya kawu, ina Ummin ta ga kuɗin sayan wannan uban gidan?" Abdul, za mu yi maka ƙarya ne? Kuma wai nan kusa take so mu tashi mu bar gidan. Ina za mu saka kanmu, ga 'ya'ya ga jikoki mun zuba. Abdul ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan, zan san abin." Ya katse wayar ya ce, "Gaskiya akwai wanda ya tsaya wa Ummi take wannan abubuwan, kuma na tabbatar tura ce ta kai bango. Dama mai haƙuri bai iya fushi ba. Anya ba zan sanar da Abba halin da ake ciki ba?" Yayi magana yana kallon Farida. Farida ta ce, "To ni ina ruwana? Ka daina saka ni a sabgar da bata shafe ni ba." Ya ce, "Mama, ta shafe ki, dan ke kika ɓallo aikin nan, amma ban sani ba ko kina da abin da zaki gaya wa Abba da kika kore ta daga gidan nan da aurenta ya mutu, kika ce ba za ta zauna ba." Nur ta ce, "Tab, lallai yaya Ummi ta zama jan wuya. Wallahi mama, tunda ta fara da 'yan Gagarawa da alama ɗaukan fansa take yi, saura ke, Allah kaɗai ya san me za ta yi miki. Ita ta isa, sai dai dangin uban naku ƙauyawa. Gidana nawa ne, babu mai sake zauna min ya takura min rayuwa. Kai kuma kar ka kuskura ka gaya masa, ka ɗaga masa hankali, su je can su ƙarata." Shi kansa Abdul ya shiga tsaka mai wuya, bai taɓa zaton Ummi za ta aikata haka ba, amma dama mai haƙuri bai iya fushi ba. Kusan kullum sai an kira shi daga Gagarawa. Babu zato babu tsammani Raihan ya duba wayarsa ya ga Ummi ta turo masa adres ɗin inda take a can Maiduguri. Gashi a washe gari zai tafi Abuja, ga tarin ayyuka a ofis. Ba shiri ya soke ayyukan da zai yi, ya shirya ya ɗauki mota ya tafi Maiduguri. Tiryan tiryan ya bi adres ɗin, babban abin da ya ɓata masa rai bai wuce adres ɗin hotel ba ne ba. Sai dai
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararrar tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma.
Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.